Wanda na yadda da shi saboda addinin shi da natsuwan shi domin ya aure ni. Muka yi hulɗa ta aure da shi har wajen shi wata 15 da shi muna tare da shi. Zan ni na biya sadaki, ni ne ma kaina sutura, ni ne mishi komai. Na ce ban san komai nashi domin ina son shi ne domin in raya sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga ƙarshe sai da muka zo muka yi test, muka yi komai, saura kwana 5 a ɗaura mana aure da shi, saboda ina cikin wani pressure. Sai ya zo na ga cewa lallai zai iya kwantar min da hankali, na yadda da shi. Daga ƙarshe sai da ya rage kwana 5 ya ce ba zai aure ni ba saboda wasu hujjoji. Woman Right ta tambaye shi wani hujja ne, ya ce hujja tsakanin shi na ce mishi aure biyu na yi, kuma daga ƙarshe ba aure biyu na yi ba, na ce mishi na yi soyayya da wani. Sai na ce to soyayya ba ita ba ne wannan, akwai wani manufa da ka zo da shi. Manufanka matanka ta hana ka aure, sannan kuma bayan haka akwai alamu na yaudara a cikin wannan lamarin. Sunana Fatima.
Shekarun ki nawa?
38.
Ai kin zo a wannan ofishi, daga ina kin ka zo a wannan ofis?
Daga Niger State.
To me ya kawo ki a wannan ofis?
Saboda na ji labarin ofis ɗin ƙara incin ɗan adam ne, Woman Right ake nufi kenan da Turanci.
Me ya faru? Me yasa kin ka zo?
Abin da ya faru, saboda na ga in na kai kotu ko na kai police station ba za a tsaya a duba abin da ya kamata a yi min ba, shi yasa na kawo wannan ƙungiya ta kare incin ɗan adam.
Akwai wanda ya maki wani abu ne ko kuma wani abu faru da ke?
Akwai wanda na yadda da shi saboda addinin shi da natsuwan shi domin ya aure ni. Muka yi hulɗa ta aure da shi har wajen shi wata 15 da shi muna tare da shi. Zan ni na biya sadaki, ni ne ma kaina sutura, ni ne mishi komai. Na ce ban san komai nashi domin ina son shi ne domin in raya sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga ƙarshe sai da muka zo muka yi test, muka yi komai, saura kwana 5 a ɗaura mana aure da shi, saboda ina cikin wani pressure. Sai ya zo na ga cewa lallai zai iya kwantar min da hankali, na yadda da shi. Daga ƙarshe sai da ya rage kwana 5 ya ce ba zai aure ni ba saboda wasu hujjoji. Woman Right ta tambaye shi wani hujja ne, ya ce hujja tsakanin shi na ce mishi aure biyu na yi, kuma daga ƙarshe ba aure biyu na yi ba, na ce mishi na yi soyayya da wani. Sai na ce to soyayya ba ita ba ne wannan, akwai wani manufa da ka zo da shi. Manufanka matanka ta hana ka aure, sannan kuma bayan haka akwai alamu na yaudara a cikin wannan lamarin. Daga ƙarshe har na samu damuwar rayuwa, na ga ba mafita in ba na kawo Woman Right ba ya gane cewa lallai wannan kuskure ne, saboda yana da 'ya'ya kuma ya haifa. To ni yanzu shawaran da nake ba mata, duk mutumin da kaga ya zo neman ka, kai ka dinga addu'a cewa Allah zaɓa maka mafi alkhairi, saboda fuska da kamala da ibadar shi ba ita ba ne za ta nuna maka cewa mutumin kirki ne. Sai dai in kun zauna da shi, kun kulla alaƙa da shi ta zaman aure, sannan a nan ne za ka fahimci cewa mutumin kirki ne. To ni kafin in yi auren gashi na ga ba mutumin kirki ba ne, ya zama min mutumin banza. To saboda haka abin da nake roƙon mata dan
Kahin mu kai can ne, a rayuwarki kin taɓa yin aure?
Na taɓa yin aure.
Aure guda ko
Aure na biyu na yi.
To su ko in ce kin ce ke kin ka biya sadaki. Shin ke kin ka bashi kuɗin ya biya ko kuma yaya?
Ni na bashi kuɗin domin ya biya sadakin, ya kuma ansa domin ya biya sadakin. Ana gobe za a kai sadakin, sai ya ce a'a, a dakata kada a kai sadakin nan, saboda matar shi ta bujiro mai da kai ya aure. Shi ne ya ce a dakata, sai ya laƙe da cewa na bashi labari na yi soyayya da wani. Sadakin da ba a kai kenan ba ya aje a hannun shi, shi bai bani ba, shi bai ce komai ba. Akwai lalurori duk da na mai, shi yasa na kawo wannan ƙungiyan mai taimakon incin ɗan adam.
Kamar da mi da mi kin ka taɓa yi mai?
Abin da na taɓa mai na rayuwa, na ba shi ₦30,000 ya dawo da matar shi ta aure. Sannan kuma na ba shi ₦50,000 ya biya sadaki. Na sai mai waya, na sai mai wasu abubuwa na rayuwa. Sannan a ko da yaushe ɗawainiyan shi na abincin shi nikan yi mai. A kullum zan iya mai girkin ₦2,000 a rayuwa in ba shi har tsawancin wata 15.
Shi sana'a me yake?
Yana sana'a ne ta tuƙi.
Ok, to ke kuma sana'a me kike?
Ni ina sana'a ne na safaran zannuwa.
'Yar kasuwa ce ko? Shi ɗan asalin garinku ne ko zuwa ya kai?
Shi ba ɗan asalin garinmu ba ne, yana zuwa ya yi lodi ne a Neja ya koma.
To idan ƙila ke ba ki ganin cewa ƙila kamar ita matar tashi ce ta hana shi auren ki, ko dai shi kina ganin ra'ayi ne dai?
Ai ra'ayi na zamantakewan aure, duk wani ɗa namiji da ba so yake zama mazinaci a waje ba, yana da kyau shi wannan ɗa namijin a ce yau matan shi tana ƙarƙashin ƙafan duga-dugin shi ne, domin shi ya ajiye ta, shi kuma yake da umarni da ita. Har idan yana tsoron ta kai yayi aure, to ina ganin in dai yana tsoron ta, to baya neman mata aljanna kenan. Saboda duk namijin da yake tsoron matan shi, ina tunanin cewa yana tsoron ya faɗa mata wasu abubuwa da za ta yi wanda ya saɓa ma addinin Musulunci, sannan kuma ba zama ne suke yi na aure ba. Saboda shi zama na aure, ita dai mace ba ta da hanyar da ya fiye mata wanda za ta samu aljanna in ba a ƙarƙashin ƙafafun mijinta ba. To yin hana shi ya auren nan, yana iya zuwa ya nemi wasu matan banza a waje, to domin kaga ya saɓa ma addinin Musulunci, kai kuma ka yi gudun matarka kan ranta ya ɓaci. To daga nan kaga ita matanka ba ka neman mata shirya, ya zama kai ne macen, ita ne namijin, ba ta under control ɗinka kenan.
Tunda kin ce yana da addini, ba ki ganin ƙila bayan kusan kun kai ƙarshe abin da ya tunani, tunda kina kasuwanci, kina hita ki yo kasuwanci, kamar ba za ki iya biyan umarni ne 100% ba tare da zanna ki zama aure, tunda har idanu suwai, ko in ce kuɗin idanunki sun buɗe da kuɗi, ba za ki zauna ba, shi yasa ya ce to bari ya fasa auren?
Ai duk mutumin da ya tsawancin wata 18 da kai har bai fahimci wannan ba, ya yi tunanin cewa zai iya auren ka, ai to duk auren da za ka ɗora shi, ka ɗora shi a kan turban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya auri Nana Fadima a matsayinta tana yana mata kiwo, Nana Khadija a mazauninta yana mata kiwo, kuma tana huɗɗoɗi na sana'a, kuma tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuɗi da shekaru duka, kuma ya yadda. To duk wani saɓanin abin da zai zo bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Yanzu ga ki kin zo a wannan ita hukuma, me kike fata su maki?
Wannan hukuma ina fatan adala ce. Duk mutumin da aka ce yau ya zauna zaman ba gwamnati ke biyan shi ba, ba wani ma'aikata aka ɗauke shi aiki ba, yana zaune ne domin shi ya kare incin ɗan adam. Kaga ko dama ita rayuwa ba an yi ta ba ne abu kaɗai guda ɗaya zai saka ka aljanna. Zaka taimaki rayuwan wannan, zaka ba wannan shawara a lokacin da yake cikin damuwa, zaka ba wannan shawara a lokacin da ya kauce ma addini. To ita wannan ƙungiyar tana amfani da addinin Musulunci ne, kuma abin da ya kawo mu duniya domin saƙo ne ga Allah wanda ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kuma duk malamin da zai zauna ya karanci addini, saƙo ne gare shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana karanta cewa abu umarnin Allah, kuma in aka gan shi a rubuce babu dama a ce za a kashe wannan umarnin, saboda Allah ne ya ba da saƙo. In ka bi, ya zama maka maslaha a rayuwarka har lahira. Idan baka bi kuma, ka samu hallaka a ƙarshen rayuwarka. Da farko abin da nake so in faɗa ƙarshen magana ta, mata nake so in yi ma nasiha haka, saboda matayen da suke cikin gida ba sa son mazajen da ke ba sa son matayen da suke waje su shiga. Saboda me? Kina da 'ya, kina haihuwa, zaki sallah, zaki ɗaga hannayenki domin ki roƙi Allah, Allah ya ba 'ya'yanki maza na gari. To ke kuma kina cikin gida, a koyaushe kina ma mijinki addu'a kada Allah ya bashi dukiya domin ya ƙara aure. Ke matsalar ki kenan, kuma kina addu'a cewa Allah ya ba 'ya'yanki mazaje na gari. To ta yaya Allah zai ba 'ya'yanki maza? Ba yadda Allah ya ba 'ya'yanki maza, saboda mu da muke waje, ko mu ce mu da ba mu yi aure ba yanzu, ko mun yi aure mun fito, muna addu'a Allah ya ba mu mazaje na gari. Sai muka samu mazajen na gari, sannan sun zo suna neman mu, bayan a that minute kuma sai su nuna cewa ba za su aure mu ba domin umarnin matayensu ba za su ba su shiga ba. Ni kuma a gani na gaskiya wannan ba ɗabi'a ba ne, saboda shi yasa ga mu nan mun yi yawa a rayuwa. A kowane namiji aka ce zai auri mata guda ɗaya, Wallahi billahi, shi yasa zinace zinace suka yi yawa yanzu a rayuwa, saboda matayen cikin gida ba sa so a aura musu mata a kai musu cikin gida. Ga mata nan sun yi yawa, kuma ba mazajen aure ne babu ba, kuma ba mata ba ne suka yi yawa, mata ne suke mugunta da sauran 'yan uwansu mata domin kar su samu mijin aure su auri mazajensu. Saboda haka ina ma mata nasiha akan wannan lamarin. Kuna haihuwa kuma kuna da 'ya'ya, ko ba ku da 'ya'ya kuna da ƙanne. Dan Allah ku zauna ku yi nazari akan wannan abubuwan na cewa duk macen da mijinta zai yi aure ta yi mishi addu'a fatan alkhairi. Kila sanadiyyan wannan mata ta yi sanadiyyan arzikin ku ne. Kila ba ki da wani halin kirki, a sanadiyyan wannan matan kila ki koyi wasu halaye. Kila ba ki da ilimi, kila za a auro mai ilimi. Ita kuma mai ilimin nan za ta zo, in baki ƙaru da ita ba za ta haifi 'ya'ya. 'Ya'yan nan za ta koya musu addini. In 'ya'yanki baki koya musu ba, za ta koya ma 'ya'yanki addini. Saboda haka a koda yaushe muna son ci gaba ne, ba ci baya ba. Shi yasa a rayuwarmu mu dinga ma kanmu adalci. In maza suna da laifi, mata ma suna da laifi, saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo koken cewa ya hangi gidan wuta, ba abin da ke ciki banda mata da suka fi yawa a cikin wuta. Kuma in ba ka gane haka ba, a koda yaushe sai a ce maza ba su da adalci. Matan ma akwai marasu adalci, don gwamma wata ta rasa zanin ɗaurawanta domin kar a yi mata kishiya, kuma tana faɗi gwamma mijinta karye arziki domin kar a mata kishiya su zauna da talauci. Saboda haka duk abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan Najeriya, wallahi babu ruwan shugabanni, halayyan mu ne yake tafiye da mu da irin abubuwan da muke yi. Assalamu alaikum. In kunne ya ji, jiki ya
Sunana Aisha Ahmad, ma'ajin ƙungiyar ƙara haƙƙin ɗan adam wadda ke Kambar Plaza, Yar Dole.
An ce ciwon ya mace na ya mace ne. Ga ita wannan baiwa Allah wadda ta zo a nan ofishin naku da koken cewa wani bawan Allah ya yaudare ta, ya ci kuɗinta kusan wata 18 da sunan zai aure ta, bayan ita da kanta ta bashi kuɗi ya biya sadakinta da lehi da komi, amma da ƙarshe ya ce shi a lambaran ba zai aure ta ba. A matsayin ku na ƙungiyar da ke kare haƙƙin ɗan adam, ya kun ka ga lamarin, kuma ya za ku shiga ciki domin ganin cewa kun ƙwato mata haƙƙinta, tare da kuma kira ga sauran 'ya'ya mata akan a yi abin da ya dace?
Muna baƙin ciki da takaici a ce matsayinmu na mata ana cin maza na cin zarafinmu yadda sun ka ga dama. In an kawo kes 10 gurin ga na mata ne, bakwai na mata ne, uku ɗaya zaka ga ba na mata ba ne. Maza na cin zarafin mata, maza na cin zarafin mata yadda yanda ba ka zato. Muna baƙin ciki, kuma insha Allah duk inda haƙinta ya kai sai ma an so mata. Wa gari wa Kaduna ta taso ta zo Zamfara dan an san mata 'yancin kanta.
Kaduna ne ko wa gari wa Kaduna wa Nija ta canza ne? A'a, ta canza, je kawai ci gaba.
Wa gari wa Neja ta taso ta zo Zamfara dan ɗai a an san mata 'yancin kamar dan 'yancin kanta, dan muna da adalci. Wanga ofis muna an san ma duk wani mai haƙi haƙi ne.
A ganin cewa yanzu kusan in ce akan samu maza da dama da ke unhwani da dama su ci kuɗin mata da sun za su aure su, wani kira zaki ga su mazan da kuma matan akan ai abin da ya dace?
Ina kira ga mata, duk soyayyar da za su yi ta saisa saisa, saboda mazan ba soyayya Allah da Annabi suka ma mata ba, suna soyayya ne kawai don biyan buƙatar kansu. Wani yana soyayya da ke ne in ya kina da hali ya ci kuɗinki, wani kuma na soyayya da ke ne don ya ɓata maki rayuwa. Iyaka abin da maza ke so ga mata kenan. To ina son don Allah mu mata, matsayinmu na mata masu hankali, kuma wa'inda an ka ce mu ne uwayen al'umma, in mun gyaru to duka al'umma sun gyaru, in kuma mun lalace gaba ɗaya al'umma ta lalace. Ina so mu yi nazari mu gano masu son mu da gaskiya, mu gano kuma inda ba su son mu da gaskiya. Mata kenan ne.
To ita wata wanda za ta ce? Eh, ai kawai ko ta sama za ta ce.
Ce za mu tsaye gadan gadan mu tabbatar da lauyoyin mu cewa mun mata.
Baka tsabba ko ka tsabba ranka. To a ƙungiyance wani mataki ƙungiyar ku za ta ɗauka ga wannan bawan Allah?
Gaskiya za mu ɗauki mataki mai ƙwari game da wagga boyar Allah.
Saboda da lauyoyinmu da ma'aikatanmu gaba ɗaya, insha Allah za mu gama an san mata 'yancin kanta, matsayinta na wadda ta taso wa gari wa gari ta zo wurinmu don mu an san mata 'yancin kanta. Daga Neja ta zo don ɗin mu an san mata 'yancin dan ɗan Zamfara ne ya ci amanarta. Shi yasa ta zo, kuma tana kallon bibiyan komi da muka yi. To ka ko ga dan insha Allah dalilin haka nan ne za mu tsaya mu an san mata 'yancin kanta.
Mutane da dama na son su zo wannan ita ƙungiya taku, wai Allah su kawo kokenku ido da ido ko kuma su kira ku ta namba waya domin su ji ina mazaunin ku yake. Ga mai son ya zo ofishin ku, ina ofishin ku yake na dindindin, kuma mecece namba wayar ku domin tuntuɓa daga nesa?
Ofis ɗinmu na nan Kambar Plaza, 'Yar Dole, wurin Jari Bola, nan mu gaban Jari Bola nan muke.
Lamba waya ha?
Lamba wayan mu 081 32 49 47 55.